Sai Allah ya tare nanta, ya tare nanta, ya ta ƙara ta, sai ta zama ₦100. Daga ₦100n nan sai ta zama ₦1000. Daga ₦1000n nan sai ta koma 100,000. Haka Allah zai tema da abin da ka bayar dan shi li wajhillahi. Ana son duk abin da ka ce na bayar dan zatin Allah, to wannan sadaka Allah zai karɓe ta, musamman a ce ta halak halak ɗinka ne, gumi ka sha ka samu ka fuzge ka ce gashi kuma dan Allah. To wannan Allah ina renan me sadaka. Wai in mutum zo ce da Allah taimaka min da rancen ₦300, wallahi abinci zan ci, Allah ya ce kan ma ka bashi rance, ɗauko ka ce ungo, yaushe za ka mun kaza, sai ya tabbaci ya kana ban maka, zai ji daɗi. Kai ma haka Allah zai maka, zai reni wannan abun da ka baya. Kana ganin ka reno wannan abun, to babba ne a gun Allah. Allah baya rena kankanin abu. Kankanin abun ka ba sai Allah ya masa albarka. Shi sa Allah ya ce ina renan me, yana renan sadaka idan ka ba dan Allah. Wallahu la yuhibbu kullu kafarin athim. Allah baya son duk wani bujirarre mai zunubi. Allah ya ce ka za ka bujire wa kalmar, kana ganin kai sai kayi abin da kake so. To Allah ba san mai irin wannan bujirewas. Shi ake cewa kafiri. Kafiri wannan Allah ya ce kaza, ya ce ba zai ba, bai yadda da Allah ba. Shi ko musulmi, kafiri a musulmi, Allah ya ce a yi kaza, sai ya ji, sai ya je aikata, amma ba zai ce ba zan ba, amma ba a gabansa zai aikin. Shi kenan ya kafircewa abin da Allah ya ce kai yayi. Bambancin su da wancan kafirin, shi dama bai yarda da Allah ba, shi ko wannan ya yarda da Allah, amma Allah ya ce kakka, ya bijirewa kalmas, ya je ya aikata abin da yake so. Kaga bambancin wannan da wannan kenan. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم
ولا هم يحزنون. Innal ladhina amanu wa amilu salihati, Allah ce waɗanda suka yi imani da Allah, suka gasgata Alƙur'ani zancen Allah ne, suka gasgata Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma jakada ne na Allah, Allah ya zaɓo shi ya aiko shi, ka je ka isar mun da aike ga bayina, Annabi ya isar, sai kai imani da wannan. To in kai imani da wannan, duk abin da aka ce ma Annabi ya ce kaza, to ka yadda. Na sha faɗa, ko wani malami ne ka je na wa'azi, Annabi ya ce kaza, kakka ce ƙarya ne, a'a, riƙe abun. In baka gama nutsuwa ba, tafi gun malamin da ka yadda da shi don ka nemi hujja. Addini hujja ake buƙata. In kai tsaye ka ce ƙarya ne, ka ƙaryata Annabi Muhammadu, ka zama kafiri kuma ka yarda baka shina ba. Ka ga abu ya lalace maka, garin kai ka ga ka kare wani abu kuma ka zo ka faɗa cikin matsala. A tafi gun malam, ala gafarta malam, wani mutum ya ce kaza ce haka ne, sai ka yi ma shiru. In ya ce ba haka ba ne, yadda. In kun je gaban Allah ran alkiyama, fatawa na ne malam ya bani, ya bani, shikenan kai ka fita, fatawa aka baka kuma kai aiki da ita. Shi kuma da ya baka fatawa da san ransa, to a kansa fa Allah zai magana. Ya yi ce ma kaza ne, ka san ƙarya ne, ka ce kaza ne, to zunubinsa da naka duk ya zama naka, shikenan magana ta ƙare. Kaga magana ta lalace. Za a kama ka da laifin a gaban Allah, ka ƙaryata Annabi, kana da mafita? Baka da mafita. Shi sa kullum ake so idan ka ji wata kalma, to kulle ta, ta bugun malam wanda ka yarda da shi, ya gaya ma, ya baka yan hujjoji, shikenan sai ka ɗora akan shi ma ta ɗora ya dogara da wani abu ne. An bai dogara ba, shi ma ba zai gaya ma ba. An ko fi sarra i gaya ma, kai ba ruwanka, ka kuɓuta. Shine yake cikin azaba ta Allah. To yasa Allah subhanahu wataala ya ce wanda suka yi imani da Allah kuma suka yadda da Alƙur'ani zancen Allah ne, suka yadda da manzon Allah ma'aikin Allah ne, ya isar da saƙo, iya nan ne kawai? A'a, sai Allah ce sai suka zage damtse suka yi mun aikin da na turo Annabi ya isar musu da saƙon. Ka san kayi imani daban, to gaba kuma ta zo gaban Allah ta yi aikin da ake buƙata, ta bar abin da ba a so ta yi. Dan in ka ce la ilaha illallah, za ta yi kwana ɗaya awa 24 ta nema aiki. Da za ka mutu, kai mutuwar shahada, ma'ana mutuwar shahada Tambayar da za a yi ma ta rikitar da kai ba za a yi ma ita ba. Da an ce me la ilaha illallah, sai ka ce Allahu wanda iƙage halitta bayan babu ita, ya ce a bauta mai, shine la ilaha illallah. Shikenan ka kuɓuta. Maimakon a tambaye kai duru-duru ka rasa ma wane ne Allah. Kana musulmi, kana sallah, sai ka Allah ma ka neme shi ka rasa. Kaga magana ta lalace. Shine ake cewa shahada. Kwanciyar da za ka yi ba juyi a kabarinka, in kai mutuwar shahada, mala'iku ne kamar Ashabul Kahfi za su rinka juya ka dama, su juya ka hagu, ma'ana ba za ka gaji ba. Zafi da sanyi da yunwa da kishirwa ta kabari sai a ɗauke ma, shine mutuwar shahada. Mucizai da kunamai na kabari da ma'aiki ya faɗa, da wuta da take bullowa ta setin gabar ɗin kabarinka ba za ta zo ma ba. Kai duk wani bala'i da ka san na kabari wallahi ba kai ba, shine mutuwar shahada. Shi yasa ake so in ka zo mutuwa ka lalubi la ilaha illallah. Allah ya taimake ka, ka riƙe ta kam, ka rinka faɗa har ka mutu haka. Wai komai za a yi ma sauƙinsa, komai za ka samu sauƙi. To shi yasa sai Allah ya ce idan ya imani to kuma sai ya aiki, aiki mai kyau. Wa aqamu salat, kaji na uku, ya tsai da sallah guda biyar kullum a kan lokatanta, kullum a cikin jama'a, kullum in ba da lalura ba. Shine ka tsaye da sallah. Amma ka yau, gobe ka ƙi, ka yi waccan ka bar waccan, ka ƙi, ka zo gida ka tattara su ka yi gaba ɗaya, kaga duk baka tsaye da sallah ba. Kullum kana sallah a ɗaki ko a ƙofar gida, ga masallaci ga cikin jama'a, ba ka sallah tsayayya. Duk ƙur'ani bayan da Allah ce kai sallah kai kaɗai babu, sai da Allah ce ka shiga jama'a, ka shiga cikin jama'a. In taka ba ba ta darajar wannan sai a karɓi taka, shikenan ka samu tsira. Na taɓa faɗa, Annabi Muhammadu alaihi salatu abin da ya ce, sallan mutum ɗaya yawa yawanta Allah baya karɓarta, yawa yawanta Allah baya karɓa. Allah yana so ka shiga cikin jama'a, ku manne da juna, ku yi sallah tare. Annabi alaihi salatu wasalam abin da ya ce, idan liman ya tsaya a nan, ga liman a gaba, ga mamu sun yi layi, farko abin da Allah yake kallo zuciyar wannan na gaban da kuka yadda zai ja ku, Allah sai kallo zuciyar sai ga ya take. In mai tsarki ce, ina aiki mai kyau a ɓoye, sai Allah ya karɓi sallarsa. In Allah ya kalli zuciyar ku duk ba tsarki, darajar ta liman shikenan duk kun sha. In aka Allah ya kalli zuciyar liman ba tsarki, in ya ɓuya baɗala ike, wasu ayyuka ike marasa kyau, sai Allah ya rabu da shi. Sai kalli mamu, in aka ga ta mamu guda ɗaya, Allah ya ga mai tsarki guda ɗaya, sai ya karɓi wannan ta mai tsarkin shi kaɗai, ya karɓi ta liman, ya karɓi ta mamun. In Allah ya ga zuciyar liman ba tsarki, mamun ba tsarki, sai Allah ya kalli sawunku, ya karɓi sallah dan sawun ba dan aikin ku ba kawai. To Allah ga ta malam, sai kai sallah a can kai kaɗai, dama zuciyar gata ta tafi can, ta tafi can, ta koma can, ta shiga can, haka zuciyar mu take. To kaga ka yi wani irin sallah, amma idan ka bi inda manzon Allah ya faɗa, to ka samu dacewa, ka samu tsira. Wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ce da sahabbai, ku rage sallah kuna tunani, ku rage yawan a cikin sallah ku, ku rage ma'ana tunani da yawa. In wata mu'amala kai duk sai ka tattaro ta, shi kuma shaidan dama baya sa ma tunanin sai ka zo sallar. Tuno abu kaza, abun ma da bai kamata ka tuno ba wallahi sai ya sa ka tuno shi, kai ta kawo su waje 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 waje. Shi yasa wata rana Annabi alaihi salatu wasalam a tsakiyar sahabbai ya tashi don ya nuna musu yadda ake buƙata a yi sallar. Ya sallah raka abi, wallahi gumi jika shi jagab, ba baya gumi, suka ga gumi kawai zuba yake, hannun ɗinsa ya jike. Yana idirawa ya ce alhamdulillah. Wani sahabi ce, ya Rasulullahi, a gun yaƙi ko a rana da zafi baka gumi. Ice tsayuwa gaban Allah wasa ce? Tsayuwa gaban Ubangiji na na yi, ina tsoron Allah fiye da kowa, ba dan alfahari na gaya muku wannan ba, saboda na san Allah, na san abin da yake so, na san abin da baya so. Ice wallahi sallah ne ina ba ne gaba ɗaya tun daga farkon sallah har ƙarshe ba kowa a raina sai Allah. Kuma da wani zai yi da ya samu haka. Aka shiru, sai dai Ali sai ya ce zan yi. Sai ce to Aliyu, irin wannan? Ice ƙwarai. Ice to kai, in kai ko zan baka mayafi na ɗaya.
Sai dai Ali zo ya sallan nan, gumi har gumin sama ya fi na manzan Allah zuba. Ya sallama, annabi ce, "Ali, yaya?" Ice, "Wallahi na kamanta irin taka, a ƙarshe ne kawai na kawo mayafinka uku ne, babban zaka ban ko ƙaramu?" Eh, shi abin da ya tuno kenan. To mayafan uku ne, annabi ya ce zai bashi ɗaya, sai a ƙarshe sai ya ɗarsa, to mayafin da annabi zai ban wai ya ci kenan fa, sai ya cinye ɓaci a nan. Na babban zai ban ko na tsakiya ko ƙaramin na ƙarshe? Manzo Allah, Ali na faɗo nan sai da manzo Allah ya dariya. Shi kaɗai ne annabi zai iya irin wannan sallas. To shi sa ake buƙatar in za ka yi sallah, Allah ya ce ka tsaye da sallah, ka tsaye da ita, ina cikakken imani. Duk aikin da kace da ka ji an ce hayya ala sala, a je aikin. Wancan aikin na Allah ya fi wannan aikin da kake. Wancan in ka zo gun Allah, kai Allah gwani ne da hikima iki. Sai ce da Annabi Muhammadu, ka gaya musu fa abin da zan fara ba wa bincike a kai sallah. Sallan nan ita ce in kana tunne barna kaza ne ta'adi kaza, duk ba zai taba ka ba. Sallar za a duba, in aka ga ta lalace, duk wancan ayyukan naka wallahi sai an tambaye ka su, ba abin da za a ƙyale maka. Amma idan ka tsira da sallah, duk wasu yan kusakurai sai Allah ya ce ku ƙyale shi, ai tun da wannan na karɓe ta, magana ta kare. Sai aka sa ta a farkon tambaya, kuma sai aka sa ta ita ce kullum za ka yi raka sau biyar kullum, tun daga asuba zuwa isha'i. Kaga idan mun duba sai mu ga cewa tun da Allah ya ba mu shawara a Qur'ani, ya ce mu tsaye da sallah da lokatanta kuma a cikin jama'a, shikenan magana ta ƙare. Dan wani sai ka gama masallaci ana sallah nan, sai ya bi can. In ka zo ka ce ba alaga ba ta malam, sallar da kai a can ga masallaci nan bai cika ba, a matsayin me take? Da Allah ka je ka tambayo sallar ka fa, ina ganin ba ta ba fa. Sai kai mashiru. Wallahi duk gun malamin da ya je bai sai ce mata yi ba. Kaga muna cikin kuskure, amma san rai ne fa, san rai ne kawai. Tun daga yanda Allah ya ce, ga yanda Annabi Muhammad ya gaya ma, me ya kamata kai? Ka biyan da annabin ya ce dan ka tsira. Shine magana guda ɗaya. Zamanin manzo Allah, kai a yanzu ma in ka je Maka ko Madina, da an fara kiran sallah duk wani kanti wallahi sai an rufe shi. Har ko ba za ka yi sallah ba, sai dai ka shiga ka rufe kai shiru. Ba za wai ka ba a nan ba, ai kana jin lasifika, ka ba a nan ka ga yadda askara za su ma zuwa, za a daki ka a tura ka gaba. To can ba za ka ce ba za ka yi ba, sai a ce ba za ka yi sallah ba. In ka ce eh, ka yi ridda, sai a tafi da kai gun malaman su. Wani ma ƙarshe ya ce ai hukuncin kisa ne, wuyanka za a daka. Kaga magana ta nan ko dama ba mai sa ka ba mai hana ka, sai dai kawai in ka ji tsoron Allah ka riƙe maganar manzan Allah, to ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka abin da suka ɗora ka akai kawai, shikenan. Tunda nan wa zai ma wata magana? Yanzu kana can kana sallah, ana nan, in ka ce malam da sai ce ba zan kai nake wa sallas ko ba abin da zaka iya matuwa haka ne. Amma idan ya tsaya i gano cewar dokan nan Allah ne isa ta, ba in bi dan in dace a gaba, annabi ne isan mun da sako, kuma ya ce shi ma ballig anni walau aya, da Allah ku isar da sako na ko aya ce in ka sani ka gaya wani. Kaga shikenan magana ta kare. Yawan yawan sallan na nesa ga gun sallah ba ta yi. Sau ba sunna ba ne, ba misal farilla ne, wajibi ne. Sau sai an daidaita shi ake iƙama sallah. Ko liman an ce karkace a ta da sallah sai sau ya daidaita tukun. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam haka yake bai in aka yi kamar zai kabbara sai ya tsaya cak, sai ya zo wallahi ya ga yadda sau na ɗaya, na biyu, na uku, wakilin ma da itura na sau ya gaya ma komai ya yi, sai annabi ya zo ya sake gani ya yi kuwa. In ya ga kirjinka ya dan fito sai ya danna ma ya ce dan koma kaɗan, na ga sahun mala'iku daidai da irin namu yake, kuma kamata ya mufi mala'iku iya sau ma, kar su fi mu iya sau. Mu sallan muke su a tsayin suke cak, ba sa irin wannan sallata, to kamata ya mu fi su iyawa. Annabi idan na nan ɗinka, idan na nan ɗinka sai ka daidaita, ya kalli bayan ku ya daidaita, ƙafar ku ta setu, kafaɗar ku nan, sai ga sabi nan ɗinsa ya fashe saboda haɗa kafaɗa nan na sabi. In ka ga sabi nan ya fashe ɗinsa, haɗa kafaɗa ne kawai saboda yawan haɗawas. Nan ko sai ka Daidaita Sahu da mutum ya matsa ka matso ya matsa ka rasa to me yasa haka? A'a, to annabi yana Daidaita Sahu da sabansa. In girma ne ka kai annabi, kai da ka zo gaban Allah ma wani girma ne da kai?
Ƙarewa fa girma sai ka ajiye goshinka da hancinka da bakinka da tafukanka da gwiwoyinka da ƙafarka gaban Allah, kuma baka yi shiru ba ka nemi tasbihi. To wanda za ka yi wannan dan wani ya zo kusa, jawo shi ma. Annabi Anas ya zo zai, annabi zai sallah, ana ya matsa go ɗaya ja ya matsa ce, "Ah, Anas, ya na jawo ka kaki ne? Gaban mai girma muka zo ba, ni da kai duk bayansa ne, yanzu za mu faɗi gabansa. Magana ba ta ƙare ba." To kaji yadda manzo Allah yake cewa. To ka kai koya kake tun daga yanda annabi ya koyar. Allah ka samu dace. Wallahi yana da kyau a sallar nan mu tsaya, ita kaɗai ta rage mana sallar, ita ce kullum muke yi gaban Allah, ba abin da ya rage mana sai sallah. To ya kamata kowa ya kansa kiyamar laili, yau kansa tsayuwar dare, ma'ana ya dage, ya zage damtse, ya bi zuciyarsa haƙuri, ya rinka shiga cikin jama'a. Ko a jama'a ku uku, ku huɗu, biyar, sai ku tada sallar ku. Ai ba ce ka ku yi a can ba, a'a, amma idan ga jam'i kar ka yadda ka koma can ka rinka jiyowa kana ji, a'a, kakkai wannan. Na taɓa faɗan wani sabi a nan, Ƙubai Satil Hilal, wallahi shekararsa 135, inda ike zama a sallah sai da manzan Allah ya ga bai zo ba kwana ɗaya, biyu, uku, ya ce kai, ina Ƙubai Satil yake ne? Sai wani ce ya rufu da mayafinsa, wai ya munafunci. Wani ce wallahi ya ma'aikin Allah, dattijan nan ba mu san shi da kowa ba sai alhairi, sallah ba ta fice shi. Annabi ce ni ma haka na gani. Gunda ike sallah fa sai ta kai sabai sun tsaya gun annabi ce kai in yi zo za ka ba shi gunsa. Ka ce to ya ma'aikin Allah, aka ga bai zo ba, dattijan mutum ne. Annabi ina girmama furfura, in yi ga furfura girmama ta yake, musamman dattijan da yake faɗuwa gaban Allah isujada. Sai fa da annabi ce dattijo dan shekara 65 zuwa 70, ko kun ga kuskure a gun sallah, kar ku ce ma komai, sallarsa ta yi, ta ɗauro ma ta fita karɓo a gun Allah. Kaga magana ta ƙare. Annabi haka ya tashi da tawagarsa ita bu can gun wannan sabon nasa cikin sako can cikin wata alƙarya. Ina zuwa aka ce Ƙubai Satil Hilal, wallahi ga manzan Allah ya zo gun ka yana ƙofar gida. Ashe ya zazzaɓi mai zafi, ganinsa ya rikice baya gani, gashi ba shi da jagora, ga ramuka ga duwatsu kan ya zo gun annabi. Jagora tasa an ɗauke shi an yi tafiya da shi. Ya fito yana shafar jikin abun nan da sanda a hannunsa, annabi ya riƙe shi zaunar da shi. Ice na kwana biyu baka zuwa, na ga ya kamata in zo in duba ka. Ice wallahi ma'aikin Allah ne rashin lafiya ne, ne zazzaɓi ta da ke har gani na ya rauni, ya ma'aikin Allah, ya ma'aikin Allah, ai mun izini in rinka sallah a gida. Annabi ce eh, ai ka tsufa kuma gashi ka samu raunin gani, Ubai Satil Hilal, kai sallah a gida. Annabi ya juya baya sai ya tsaya. Ubai Satil Hilal, na'am, kana jin hayya ala sala? Ice ina jiwa kaɗan. Ice to ba in baka shawarar da za ta kuɓutar da kai a gun Allah ran alkiyama. Zan ɗauko igiya in bayar a ɗaura ta a wannan icen na ƙofar gidanka, a jata a jata a je icen masallaci na a ɗaura. Da ka ji an ce hayya ala sala, ku to wajen sallah, yi rubuta ciki ma ka rinka bin igiyar a hankali a hankali, za mu tsaya ka ƙaraso, ka zo mu sa ka a sau. Wallahi shine sallar take a karɓe fiye da wacce za ka bi mu a nesa, ba ta da hujja. Tsoho ne ba annabi ya gaya ma wannan, ya kai ko matashi, kuma gashi makaho, amma aka ce a ɗaura mai igiyar, haka ya rinka yi. Da ya ji kawai sai kan ma iji in lokaci ito kawai sai ya riƙe igiyar, yana tafiya yana tafiya yana zuwa annabi fito ce yawwa, to ka kuɓuta Qubai Satil Hilal, ka hannunka ya je ya ɗora shi inda yake ɗora shi. To bare za ka iya kai gudu kai tsalle ta ɗoro ma har guduma za ka yi, to saboda ƙarfi ko? Eh, ka gani, Allah ka samu dace. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce a tsaye da sallah, an gane, sannan a ba da zakka ga wanda Allah ya hore masa. Zakkan nan kala uku, akwai ta noma, ta kuɗi, ta dabbobi, dama guda uku ce. Lahum ajruhum inda rabbihim, masu wannan ladansu cikakke yana wajen wa? Yana wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su wajen zare ransu in sun zo mutuwa. Mala'ikan da ya ɗauran su cikin nutsuwa, cikin jin daɗi, suna ban kwana da duniya, yana jin daɗin inda zai je ana nuna man makomarsa. Isa Allah ce ba zai samu wani tashin hankali da firgita ba A yayin da mala'ikan mutuwa idiran masa, ya samu afuwa, amma ta ina? Ta sallah. Allah ka samu dace. To shine Allah ya ce babu wani tsoro a gare su, wala hum yahzanun. Sannan ba za su yi bakin ciki ba wajen awon aiki. In ka zo awon aikin karan alkiyama, Allah ce ba za ka yi bacin rai ba, ma'ana ba za ka ga abun da ba a cika ma shi na ma'auninka ba in sallaka ta gyaru. Komai naka Allah zai daidaita ma shi. Allah ka samu dace, Allah ka maimaita mana. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ma lafiya. Akwai tambayoyi kamar guda biyu da wasu wani bayan Allah ya taho da shi. Bayan ya yi sallama muna amsa masa da wa alaikum salam. Tambayan dai malam yake cewa, malam, idan mutum yana yin saƙo sai ya tuba kuma ya dawo yana yi, ya dawo ya kuma yi, akramakallahu, ya Allah zai karɓe shi? Shi ne yake abin nan.
To, shi dai tuba guda sai abu dama guda biyu ya faru a kansa. Da farko, tuban da ba nadama ba tuba ba ne, bai yi ba, haka manzo Allah ya ce. Sai kai nadama alama fataka, na riga na yi zina, wallahi na riga na yi, na san tana nan a rubuce, duk ruwan duniya in dai wanka da shi janaba tana nan, amma Allah ne nadama, na daina, daga yau ba zan ƙara yi ba, Allah ya karɓe ni. To da kai wanka fa ka wanke zinas, shikenan ka koma sal, ba ka da zunubin wannan zina, Allah ya wanke ka. A yan fahimci abin da nake nufi? To kawai sai ka koma sai ka sake yi. To manzo Allah ce mai tuba da komawa kamar mai izgili ne ga ubangijinsa. Kamar babban mutum ne ya tsaye sai ka taka shi haka, sai ce kai me haka? Ka ce da Allah ya haƙuri, sai haka, sai kuma haka ka taka shi. Kana tsokanarsa ko? Ai shi ne izgili, ba wani abu ba. Ya kuma ma magana, ka sake cewa ya haƙuri da Allah, sai ka sake taka shi. In ƙaƙƙarfa ne ya zai ma duba ka zai yi ko? To haka tuba da komawa yake a gun Allah. Allah zai ga kamar baka ɗauke shi da girma ba, ko baka ɗauke shi da mahalicinka ba. Baya san abu ya ce ka bari, ka bari, ya karɓe ka, kuma ka sake komawa. To wannan fannin kenan. Akwai saɓan da ike sagiri ne, ƙarami ne, ka yi ka koma, sai ka tuno, a na fito ba ga barin saɓan nan, kuma gashi na koma. To akwai saga'irai, Allah ina gafarta su dan nisa ta wa'ancan manyan. Za ka yi ka koma ka sake yi, sai ka yi gilla ƙarya. Ƙarya tana da cikin kaba'ira, babban zunubi a gun Allah, duk da ba ma ɗaukar ta wani abu. Sai ka ce kai wallahi na tuba daga ƙaryan nan fa, Allah na tuba, zan ƙara yi ba. Sai ka tuba, can sai magana ta magana, sai ka sake yanka ƙarya a cikin maganar taka. Ka san surutu ne yake janyo ƙaryas. Kawai sai ka sake, sai ka tuno, in ka kuma tuba Allah zai karɓe ka. An gane ai. To irin wa'annan su ake cewa saga'irai tare da manyan zunufai ne, amma Allah yana gafarta wa'annan ƙanana. Amma zunufan da suke irin shan giya, irin su luwaɗi, irin su zina, irin su caca, ka gane, wayannan manyan kaba'irai ne wanda Allah ya haɗa su da shirka shirka. Wayannan zunufan, mai luwaɗi ba zai luwaɗi ba sai an cire mai imani kamar inda za ka cire riga daga wuyanka aje ta, haka ake cire imaninsa gaba ɗaya aji. Sannan idan ya gama ya mayar da rigarsa ta jikinsa, sai a ɗauko rigar shaiɗan, rigar wuta, sai a saka baban da ita zai tashi na alƙiyama, sai in ya tuba. To kaga wannan in ya tuba isa ce koma, in ya wasa a ciki Allah zai kashe shi. Kaga ya mutu yana ciki, kaga magana ta lalace. In aka kai shi kabari zaka tara an jiwa fuskar sa nan yamma, ko ma a tarar baya na an cire shi daga al'umma annabi, an kai can Sadoma mutanen Annabi Ludu, an kai can an turbuɗe shi, kenan maganarsa ta ƙare, alƙiyamarsa ma ta gama tashi. Shi ta so zunubi babba in aka tuba a kansa ba a so a koma. Zunubi ƙarami in aka tuba aka koma Allah ina karɓa, amma shi ma ba a so ɗin a rinƙa yi ana koma, an gane ai. Ana so in ka bari ka bari, ka ci gaba da addu'a, istighfari kuma yana hana zunubi shi kansa istighfari. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yawan yin wannan, annabi ce yana nesatar da mutum gabanin saɓon Allah, yana janyo mutum kusanci da Allah, yana nesatar da kai ma gabarin talauci, yana janyo arziki gabanka istighfari.
Wannan haka manzon Allah ya faɗa dama, musamman wannan istighfarin da na faɗa yanzu. Saboda kaga yawan zunubi mutum yayi ya koma ba daɗi, izgili ne. Izgili kuma kafiri aka sani da shi, ba musulmi ba. Yauwa, Allah sa mu dace.
Na'am, Allah ya saka da alheri. Na'am, sai tambaya ta biyu ya cewa mutumin da aka biyo shi sallah ta wata ɗaya, aka maka Allah, ya zai rama ta?
Sallah wata ɗaya?
Na'am.
To, abu biyu zai in ma dai in aka yi sallah asuba ta gobe, sai ƙaza'i guda ɗaya ta asubar da ake mun sai ya rubuta, tunda ta wata ɗaya ce, sai ya ajiye, sai kuma ya ai asubahi da ta wannan lokacin. An gane? Kaga ya rama ƙwaya ɗaya kenan. Aka zo azur kan ai azur, sai ya sauri sai ya rama, sai ya rubuta, sai a yi da shi ta wannan lokacin. An gane? Haka la'asar, haka magariba, haka isha'i. Kaga ita kwana ɗaya kenan, dama tana a rubuce. Wannan ɗaya kenan. Ko iware cikin dare ya tashi i wanka, i shafa turare, ya istighfari, sannan i tara masallolinsa. In zai iya na kwana 30 ɗin, sai ya rama su gaba ɗaya, sai ya ji ya huta ma gaba ɗaya. In ba zai iya ba, sai ta kwana 10 gobe, ta kwana 10 jibi, ta kwana 10, shikenan. Inda rana zai iya yi, da an yi sallah a zuhur, tsakanin azuhur da la'asar sai ta yi, ita yi, ita yi har i gama. Awa biyun nan ta tsakiya sai yi. In kuma 10 zai rage, i rage. In ma 5 zai rage, i rage. An gane ai? In wancan tsarin zai yi haukan wancan, in wannan zai yi wannan, duk wanne kuma ya yi. Wani ya zo gun manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, an bi ni sallah ta kwana 3. Ice me ya janyo ma aka bi ka sallah kwana 3? Sai ce, wallahi ma'aikin Allah, zazzaɓi ne ya kama ni. Ice baka san wanne yake kanka ba? Ice na sani. Ice kai kuskure, ai in ne haka da kaina ne. Sai annabi ce, kai ima'i mana, ka zauna a hakan, in kai alwala in za ta, in ba za ta yi ba kai taimama, kana haka, kai fatiya, kai sura, ruku'in kai zama haka, ɗagowarsa haka, sujada ta zama haka. Ice ya ma'aikin Allah, ko wani ɗauki dutse ringa haka? Annabi ce, ai ba a haka, ai ka ɗau dutse, me na ɗaukar dutsen? Isharar da za ka yi wa Allah ta buka ɗau dutsen. Ai ba wani dutse a cikin addini wai ka ɗau dutse kana haka da shi, kana dungura a goshinka. Ko kuma mutum ya je jikin garu irin ka dungura, to me wannan? Ai kawai yanda addini izo ma kawai ka yi. Shi annabi shi zo da sallah ko? To shi tsara duk wata sallah da za sallah ta fi kala 20. Ta mara lafiya kaza iri kaza, ta mara lafiya kaza iri kaza, kowace an gaya man da zai, wanda zai a rubuta ciki ga tasa, ta rigingine ga tasa, kwanciyar mugibi ga tasa, ta zaune ga tasa, ta kashin gida ga tasa, wanda zai a tsaye ga tasa, wanda in ya tsaya ba zai komai ba, shi jikinsa ne baya karɓar lankwasuwa, ga yanda zai, wanda yake a zaune ga tasa, mai ishara ga tasa, ga kowanne. Addini bai bar abin haka ba. Annabi ce ai kana zaune sai kai sallaka haka, i zama ruku'i haka, dagowa haka, sujada haka, gama sallah. Kuma daidai take da wannan i sujada gaban Allah. Kai ma akan sunna ka kake, shi ma akan sunnarsa. Lalura ta hana ka kai, lalura da bata same shi ba ta bashi ya tasa. Allah kuma duk ya karɓi sallar ku. Kaga magana ta kare. To kaji dalili shi yasa koyi wancan tsarin, koyi wannan tsarin. Shi ma annabi haka ya dora wannan akai. Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Na'am, akwai tambaya ta ƙarshe. Akwai wato kamfani haka na layukan waya da suka turo da Na'am, akwai kamfani ta abin nan, kamfanin sadarwa haka da sukan saka wa mutum kuɗi da yawa haka, sai su ɗauki nashi kuɗin.
Na? Na'am.
To akar makallawa, shi ne muke so aka yi bayani akan wannan cewa ya hakan yake.
Eh, wannan kusan kai ne na huɗu. Eh, an tantambaye ni wannan, gaskiya ne. Ka gane? Akwai abin da ake ce ma caca, akwai abin da ba caca ba ne. Kuma su Turawa dama kasan suna da ilimi fa. Iliminsu wani iri ne, kala-kala ne. Duk inda ka kai da ilimi da wayo, sun fi ka ilimi, sun fi ka wayo. Saboda ai in ka kula, karatun ma waye ka mana shi nan? Turawa ne suka kawo mana shi, su suka kawo su Buharin nan, su Musulun, ai ba Laraba ba ne. Wani ne aka ce Buhari sai ga kamar wani Balarabe ne da wani zamani a wani gu. Bature ne, Yahudawa ne su Buhari, su Musulun ɗin nan duk da kaji ana faɗar su.
Da suka yi karatun, suka yi karatun, suka yi yawace a can karatun, sai suka yi talifai. Wani ma ba gaya ma ba sai ya musu da kai ya ce ai Buhari kaza kaza ne. Mutanen wajen Rasha ne zuwa China ɗin nan, birnin Sin da annabi yake cewa dalabal ilmu walau bisini, ku tafi neman ilimi ko birnin China ne. Haka manzo Allah ya ce. Kaga dai akwai kogi tsakanin ku, annabi ce ka tsallaka. Yace ma kai in tsakaninka da tsakanin neman ilimin akwai kogin wuta, annabi ce duk dabarar da za ka yi tsallaka shi, tsallaka shi, dan ibadar ka ba za ta yi ba sai da wannan ilimin. An gane ai. To idan abubuwan da suke yi kamar inda na gaya maka, da sa aka ce wannan tsarinsa daidai ike da kwatankwacin caca. Dama yadda suke yi ai ilimi ne. Kai ba naira 1, kai sile 5, kai kaza, za su yi haɗa kamar miliyan 2 ko miliyan 3 na mutanen. Kowa ya ji banza, ka gane? Sai su bai wancan, su bai wancan, su bai wancan. To sai ta bazama unguwa akalla mutum 100 si sai ga mutum uku suka bai ko huɗu, duk wa'ancan an cinye nasu. Can ma haka, can ma haka. In suka tara sai ga suna da riba kaza, sun saki kaza. Ai ilimi ne. Su kuma ilimin su dama gaskiyar magana ahli kitabu ne. Duk da kai dabara da fahimta sun bi ka, sai su tattara kuɗinka gaba ɗaya. Ba za ka yi caca haka ba kai musulmi, to ba mu shigan ma da shi ta wata hanya, ai ba za ka gane ba. Ban naira 30 in baka 30,000. Sai su tattara mutum ɗaya, ka fahimci wannan ai, sai su ga riba kaza ce. A Kano in suka biya mutum dubu kaza, sun samu mutum dubu kaza, sun ninka sa sun ci riba. Ku kuma kuna ta munna, ai wallahi an ban 30,000 da kaza. To kuma kwana 7 za ka yi kana yi, in bai kare ba sai su janye shi, ka rasa ma yanda za ka yi da shi. To kaga duk wannan wani abu ne na ilimi. Kuma su ahli kitabu dama gaskiyar magana sun fi mu ilimi, ta inda baka zaton za su shigo ma kawai sai shigo ma taka. In mutum ya bi san ransa ma sai ce ai ba caca ba ce, kyauta ce. To ai ba kyauta, kai ma ka san ba zai baka kyauta ba, ai kuɗi ba yake nema. To tunda kuɗi ke nema kuma idan ya ce ba ni kaza zan baka kaza, ka ji abun raga-raga. Caca ba haka ake ba. Ka sa naira 20 ka tattara na gaban wannan ka tare shi a gabanka, nasa ne fa komo naka haka kawai, ko ba inda zai maka, ko ba haka ake ba? To shi tunda ba zai ma wannan ba, baya ma ta waya ta midiya, duk i tattara kuɗin ya haɗe shi a gu ɗaya, sai ya saka muku wani kawai, shi kuma ya ɗauki wannan. Ka gani? Isa abin ne sai dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Allah ya saka da alheri.
Kuma kowa yake ba, da malaman da wanda ba malaman ba, to haka ne.
Allahu akbar.
Kowa neman wai riba ike. Eh, kuma wallahi caca ce. Da Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Eh, shikenan ko?
Na sai dai ayi addu'a.
To salati 10 ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Salati 11 gaisuwa ga annabi sallallahu alaihi
Suka gabata Allah ka musu rahama.
Amin.
Wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya.
Amin.
Bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya. Mu da su Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sada ku da farin ciki. Allah ya sada ku da biyan buƙata. Dukkan abinki Allah ya tsare muku. Wanda suke da jari Allah ya masa albarka. Mara jarin Allah ya bashi. In ka bashi Allah ka sa albarka. Mai aiki Allah ka sa ma albarka. Wanda bai da aiki Allah ka bashi aiki. In ka bashi Allah ka ma albarka. Mai sana'a kowace iri Allah ka mata albarka. Mara sana'a Allah ka bashi. In ka bashi Allah ka sa albarka a ciki. Dukkan abin ki kuma Allah ka tsare. Yan kasuwanmu Allah ka ba su ke fama da kansu, Allah ka aiko musu da yadda za su. Allah ka zama katansu. Gaba ɗaya kasuwanninmu Allah ka sa albarka a cikinsu.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Marasa lafiya gida da asibiti, birni da ƙauye, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ba mu ikon aiki da ita, ka hana mu sabonka da ita. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Karanta kul huwallahu kafa uku.
Amin. Ruwan lawa kafa uku.
Bukatun suna da yawa, Allah ya san duk bukatunmu. Bukatunmu na fili da na ɓoye Allah ka sani, Allah ka biya. Wato wanda aka halarto da shi da wannan ba halarto da shi ba, Allah ka biya bukatu. Allah ka sa mun dace. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Cika da salati 10 ala nabi.
Salati 10 ala nabi. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين. الله أمسى.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.